Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin, wato sharhin jaridunmu, wanda ke zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Idan kuna bibiye da mutum daga farkon shirin kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun karanto muku wasu kanuni daga jaridunmu daban-daban na safiyar yau da ma na satin baki ɗaya. Inda yanzu kuwa za mu shiga rukuni na biyu na shirin, wato rukunin sharhi tare da baƙonmu. Barkanmu da dawowa, Umar.
To barka da Fa'iza. To a halin yanzu mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin ƙwararru ko fitattun editocinmu na wato na Hausa na nan Najeriya, wato Malam Salihu Makera, wanda yake shine editan jaridar Aminiya, wanda wato a sashen Hausa kenan na jaridun Daily Trust. Edita, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da shigowa, kai daɗe.
To edita, kusan dukkanin jaridun da muka karanta a yau duk sun mai da hankali ne akan mutuwar ita wannan sarauniyar Ingila, wacce ta shafe shekaru da yawa tana raye, ta kuma shafe shekaru ana ma ruwaitowa cewa ita ce sarauniya ko basarakiya ma mafi daɗewa a tarihin Ingila. Ita ce ma ta biyu ma a tarihin daɗewa a sarautar duniya a baki ɗaya. Yaya a matsayinku na editoci, ta yaya za ka kwatanta wa mutane irin yadda za a riƙa tunawa da ita wannan a sarauniya?
To, gaskiyar magana, rasuwar sarauniya dole a ce ya shafi, ya girgiza duniya gaba ɗaya. Domin Ingila kusan a iya cewa a baya ta kasance kamar ita ce ma herkwatar duniya din.
Eh, lalle kuwa sosai.
Misali mu nan Najeriya jiha ce daga cikin jihohin Ingila a baya. Sai da aka ba mu yanci. To kuma ƙasashen da bata yi musu mulkin mallaka ba su da yawa. So wannan sannan kuma Ingila ita ta kafa ma American da ake ji da ita a yau.
Eh, lalle kuwa sosai.
So kaga kuwa duk wanda yake shugabancin wannan ƙasa dole ya zama rasuwarsa ta daban ce.
Gaskiya ne.
Wannan a matsayinta na Ingila kenan. A matsayinta kuma na sarauniya, idan aka dubi tarihin ta da gwagwarmayar da aka sha a zamaninta, to ita ma ta sake fita daban.
To.
Ta yi aure ne a daidai lokacin da ake yaƙin duniya ko na biyu.
Na biyu.
Ko kuma an ƙare na ɗaya, a na biyun ne.
Na biyu ne ma.
Tana da shekara 19 ko 20. So kaga ita kusan ma kan bayanai suna cewa mijinta ma yana fagen yaƙi aka fara maganar auren nasu.
To.
So ta ga abubuwa da yawa kuma ta rayu da abubuwa da yawa.
Lallai.
Aka zo kuma a zamaninta ne kusan aka ba wa ƙasashen da Ingila take wa mulkin mallaka 'yancin kansu, ciki har da Najeriya.
Lalle kuwa.
So dole za a riƙa ganin girmanta, za a riƙa tunawa da ita.
To za a ce kamar akwai rawar da ta taka ne wajen kawo ƙarshen wannan mulkin mallaka ɗin?
Ai sosai ma. Amma an ko abu na baya baya game da Afirka ta Kudu, ai sun dan sa sun yi asakala da tsohuwar shugabar Prime Minister Ingila Margaret Thatcher. Da ita Ingila tana goyon bayan a ba wa Afirka ta Kudu yancin su, kuma shugabannin siyasa suna dan nokewa saboda wasu bukatunsu. So duk wanda da za su ba da bayani a kanta za ka ga suna yabanta ne. Sannan game da al'amuran rayuwarta, ai akwai faɗi tashi.
Ta haifa ta shiga wasu abubuwa masu daɗi, wasu abubuwa marasa daɗi da sauransu.
Mm, lallai ai wannan shekaru Haka ne.
Abinda mutane ba su fahimta ba, a tsarin ƙasar Ingila ita ce shugaban ƙasa,
Oh.
ba wai sarauniyar kawai ba ce.
Eh.
Ita take naɗa ma shugaban ƙasan, sai ta amince mutum ya zama shugaban ƙasa.
To. To.
To amma ita kuma ba 'yan siyasa ba ce. Misali, lokacin da ko Tony Blair ne ko waye daga cikinsu shi ke da rinjaye a majalisa.
Na'am.
To amma mutanen Ingila gaba ɗaya suna jin zafin, ba sa ƙaunar gwamnatin.
To.
Sai aka ce ta ce ya sauka daga shugabancin, ƙananan jam'iyyu suka kafa gwamnati.
To.
Wanda haka mu a tsarin Amerika ba za a yi haka ba.
Kuma ya tabbata?
Dole.
Oh.
Dole ya tafi, aka kawo wanda ya zo a bayansa ya zama shugaban ƙasa.
Mm, to, to.
Duk da rinjayen jam'iyyansa shi ya tafi. So kaga tana da wannan tsarin.
Mm.
Sannan ko yanzu da aka samu rikici, ai wannan Liz Truss da aka nada a satin da ya wuce ko a makon da ya wuce za mu ce, ai ita ɗin ma sarauniyar ce ta naɗa ta.
Mm, mm. Mm. Lallai kuwa ta samu goyon bayanta, eh, ita ce wa.
Wane tafi. A ita ce ma za ta ce wane a fito da jam'iyya kaza ta fito da ɗan takara, ko wane ya fito da abu na, ko shugaban wannan jam'iyya ya zo ya zama shugaban prime minister.
To. Kuma ta zauna.
Dole ne yayi, su suna da wannan tsarin. Shi yasa in ka lura Ingila za ga siyasar su duk zafi, duk abun nan suna da tsari fiye da mu ƙasashen Afirka.
Mm.
So wannan shi ne za a iya cewa dole rasuwarta ta girgiza duniya. Sannan kuma in ka lura Ingila, duk da ana zagin Turawa, ana waye ana waye, mu kamar mu 'yan Najeriya zai wahala a ce Ingila ba mu ji duk abin da ya shafe ta bai shafe mu ba.
Mm, eh, gaskiya ne.
Duk abin da ya shafe mu kuma ya shafe ta.
Ƙwarai kuwa.
Ko a kamar misali, akwai lokacin da aka yi wani ƙwallon ko duniya ne ko na, ina ganin wani ƙwallo ne na matasa haka na duniya, an cire Ingila, aka zo aka ce su tafi, suka ce ai tun da ba a cire Najeriya ba suna da saura.
Mm. Oh, ta su ma sai sun yi wannan kara, eh.
So shi yasa abu shi yasa abin zai shafe mu. Aka ce Ingila to Najeriya, duk da dai muna da yancin kanmu, amma za mu riƙa jin cewa mu aka taɓa.
Mm.
Kuma ita ma Ingila in aka taɓa mu za ta riƙa jin cewa mu ita aka taɓa.
Mm.
To shi yasa ba ma kuma ba ma Najeriya ba. Na ga misali jiyan ana cewa ta rasu, kana shiga shafukan abin nan intanet za ka ga cewa duk jaridun duniya shine babban labarinsu.
Mm. Na'am. To ba ma wai na Najeriya nan da muke magana.
Ba Najeriya ba, duk duniya ne. Na jin za mu je sallar magariba shine lead ɗin jaridan Saudiya da ake kira Gazette, Saudi Gazette, shine lead ɗinsu.
Eh, eh.
In ka duba duk wata jarida, Guardian ta duniya, waye duka, sarauniya shine ita ce a kwaba ɗin labaransu.
To. Su Daily Times kuma na eh. Mm.
Kuma wani abin a mamaki, hatta musulmi sun yi ta sharing ɗin irin waɗannan abubuwa a labaran da suka shafe ta ɗin.
Eh, wannan mutuwa, eh.
Har misali akwai wata yar gidan Sheikh Sharif Saleh, ana kiranta Azza, ta sharing ɗin wani bango ana wanda aka nuna aka sa red na rest in peace. Sai wani yake kalubalantar ta don me za ta mata addu'a, ta ce ai ba ta yi addu'ar ba, ita ta yi sharing ne kawai.
Mm. Mata addu'a.
So kaga wannan ya nuna cewa mutane da yawa suna yaba an ji mutuwar ta so saboda irin ya ta da mutane.
Oh, to, to. Eh, sun ji mutuwar a jikin eh, sosai kuwa. Wato ba a samun hannunta a cikin hura rigimar ƙabilanci ko addini haka.
A to ai shi ne sa abin da ya bambanta siyasa da sarauta kenan.
Eh.
Su masu mulki na sarauta akasarin suna so ne a daidaita mutane. Ba su kuma 'yan siyasa so suke ma ka kasa don mu mu karɓa.
Mm.
To kaga dole a samu bambanci. Lokacin misali a cikin 'ya'yanta akwai lokacin da aka matsa wa musulmi ana 'yan ta'adda ne, musamman bayan harin September 11 na da aka yi.
Eh, na Amerika, eh.
Ɗaya daga cikin 'ya'yanta ya je wani taro yake cewa gaskiya ba a yi wa musulunci adalci.
To.
Kar ma yake cewa ba duk musuluncin ba, Turai ma za ta waye haka ba. Shi musulunci ne kawo wayewar da har mu tura muka zama mutane haka.
Ya faɗi gaskiya.
A wajen ta eh.
Eh.
Sannan ya ce ba za a auna musulmin duniya da abin da miyagu daga ciki suka yi ba.
Eh, suka yi ba.
Ya ce domin kamar mu ne ka zo Ingila dan ka je ka ga mashaya haka suna ta shaye-shayen sai kana ka ce duk Ingila yan ƙwaya ne ko mashaya ne.
Ka ce duka, eh, mashaya.
So irin wannan tsarin tafiya kuma akwai bayanan da za ka take wanda za ka ga cewa tana mutunta addinan mutane.
Eh.
Musamman ta yi bayanai masu kyau game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm, sallam.
Tana yaba shi cewa mutum ne mai tawali'u, mai sauƙin kai, mai da sauransu.
Ah,
So wannan yana kaga ta zai sa musulmi su riƙa jin cewa eh, ita ta mutunta su, da haka su ma Za su mutunta ta.
Eh, na'am. To amma me gaskiyar maganar da ake cewa kamar tana jin Hausa? Tana ji ne ko dai tana tsinta ne?
To ba mamaki ta ji din, saboda me? Saboda gaskiyar magana sarauniya tana ƙaunar Hausa, ba musamman da yake tana da kyakkyawar alaƙa da fadar mai martaba a marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero.
Sosai.
Sannan kuma wasu daga cikin 'ya'yan Hausawan, misali shi Ado Bayero da marigayi Sir Abubakar Tafawa Balewa, sun taso ma a gidanta.
To lallai.
So zai wahala ma ba ma ita ba, hatta jikokinta inda za su zo Najeriya, zai wahala su zo Najeriya ba su je Kano ba.
Lallai.
So kila ta iya ta wannan, amma dai kila mutane suna ganin idan ta zo ana Sarkin Kano zai yi jawabi da Hausa ne a fassara Turanci, sai su ɗauka ko tana jin ne. Wannan al'ada ce ta masarautar Kano cewa kamar yadda muka ji labari, a'a, lokacin da muka ji labari ran da aka naɗa marigayi Ado Bayero a matsayin Sarkin Kano, sai ya tashi zai yi jawabi da Turanci.
Oh. Basarake ba zai
To ka san fada ita ce sarauta.
To.
To sai fada suka ce ba zai yiwu ba. Ai ma ai mahaifinsa bai haka ma shi ma ba zai yi ba.
To. To ba zai musu Turanci.
Ba zai musu Turanci ba. To daga nan ne dole sarki, Allah ya ji kansa, yake yin Hausa.
Ah.
In ya so wani ya fassara, eh, musamman ko Ciroman Kano ko wani babba dai daga cikin 'yan majalisarsa.
Sai a fassara. Eh. Na'am. To edita, ya za a iya kwatanta wannan sarauta da ta yi tana 'yar shekaru 25 ta zama sarauniyar Ingila, da yanzu shi kuma wannan babban ɗanta Yarima Charles da ya zai karɓa a 70 da wani abu.
Da biyar. Yana 70 eh.
Ya za a iya kwatanta irin yanayin shugabancin nasu, musamman ita mace shi namiji?
To, ita abin da za a riƙa ita za a iya cewa ta ci sa'ar kasancewa sarauniya tana ƙarama. Wato kusan shekara 6 da aure, wanda in ma da ma a yanzu ne ma za a ce ma ba ta yi auren ba.
Eh, lalle kuwa haka ne.
Shi yasa za a ga cewa akwai abin da tarbiyyar mutanen da ko kuma a ce tarbiyyar gidan masu sarauta da suke gado daban take da ta sauran al'umma.
Mm, mm,
Ba sa wasa da abin da ya shafi kare mutuncin gidajen sarautunsu.
mm,
So ta yi aure tana da shekara 19 ko 20, bayan shekara 5 mahaifinta ya rasu kuma ta ɗare wannan kujera.
mm,
To amma tun kafin ma ta yi auren ta ɗan saba da wasu ayyuka na fada waɗanda suka daɗa kintsa ta.
mm,
Shi yasa ta ci gaba da tafiya a haka.
mm.
A wani lokacin ma ni da na ga ta yi tsawon kwana kan cewa to ko Yarima Charles ba zai zama sarki ba.
Eh, ba zai zama sarki ba.
Domin ka ga shi dai yanzu Allah na tuba ba zai taɓa maimaita abin da ta yi ba.
Ah, wani na
Kuma ko da zai rayu na tsawon shekarun da ta a duniya ko ma ya wuce ta, ba zai a cikin lafiya da hankali kamar yadda ita ta yi ba.
da za ta yi? Eh, eh. Mm, gaskiya.
So da haka shi dai zai zo ne, fatar mu dai ya zama ya yi koyi da ita.
Na'am.
Maimakon ya bari 'yan siyasa su riƙa juya shi, shi ya riƙa juya su ta yadda idan abu ya zo zai tada ƙura ko zai haddasa wuta, ya riƙa yayyafa mata ruwa irin yadda mahaifiyarsa ta yi.
Na'am.
Zai yi wahala ka ji an ce maka ai sarauniya ta yi wata katobara da duniya za ta ce duk me kaza ya faru.
Allah sarki. Ah.
Ba irin shugabannin siyasa ba ne.
Gaskiya yana da wahala, eh, sosai kuwa.
Akwai, ba wai ba matsaloli a iyalan ba, akwai ita yawanci matsalolinta ma na cikin na iyalai ne. To amma ba za ka ga matsalolinta ya shafi na duniya a ce tana, shi yasa za ka ga duk shugabannin da ake kira ƙasashen Commonwealth suke girmama ta. Kuma tana tafiya tare da su, tana mutunta su, tana girmama su. Zai wahala ace ɗaya daga cikin shugabannin ne ya ziyarci ƙasar ita na halin lafiya ba ta ga ta ɗan shirya masa walima da sauransu sun zauna sun tattauna ba.
Bata je ah to to.
So kusan a iya cewa ita shugaba ce kusan ta kowa. Ita ce shugaba ta farko, sarauniya ta farko da ta ziyarci America aka ce a tarihin Ingila.
Allah sarki. Mm.
Ta ziyarci wasu ƙasashe, ina jin ko Switzerland ne ko ina. Akwai wasu ƙasashen da kamar dai da ba a ɗan shiri.
Eh, ga maciji haka.
To amma dai ta ziyarce su a rayuwarta da sauransu.
Ah, to. Masha Allah.
So ita shi ya sa mutane suke ganin ta fita daban a cikin shugabannin duniya.
Eh.
Ga ta kuma mace.
To, na'am.
Kaga mutane da suna ganin mata kaza kaza ne, ai suna da rauni. To amma ita raunin in ma raunin ne ke da shi, ita ta iya tafiyar da jama'a ta hanyar da duniya take alfahari da ita a lokacin rayuwarta.
Eh. Mm, na'am. To edita, a gurguje saboda wannan lokaci ma ba zai ba mu dama ko awa guda ɗin za mu cinye akan tarihin ita wannan sarauniya watakila ba zai ishe mu ba. Mu tsunduma akan abin da ya shafi harkar siyasa.
Inda sakamakon zaman da jiya majalisar zartarwa ta ita wannan jam'iyya ta adawa ta PDP ta yi bai dai kusan magance buƙatar da Wike yake nema ba, amma kamar yadda Hausawa kan ce, wanda za shi sama ya taka leda, da gaskiya rage hanya ne?
Eh, ya rage hanya ta wani wajen, domin musamman na yaba wa shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP, Alhaji Walid Jibrin, wanda ya nuna dattako da sanin ya kamata. Wato duk lokacin da aka ce ana tafiya ta jama'a, to fa dole sai wani ya sadaukar da rayuwarsa da kansa da dukiyarsa da lokacinsa da komai ma nasa don wasu su samu abin nan.
Sannan a samu ci gaba.
Shi ya nuna cewa dattijo ne wanda buƙatun al'umma yana gaba da buƙatarsa da ƙashin kansa.
Na'am.
Da ya gaya wa ma jam'iyyar nan cewa ba adalci ba ne a ce shugaban jam'iyya daga arewa, ɗan takarar shugaban ƙasa daga arewa, shi shugaban kwamitin amintattu daga arewa, ya ce ba adalci ba ne.
Eh, shi ba daga.
Kuma a baya Wike ya ta faɗa cewa an yi alkawarin cewa idan aka tsaye da ɗan takara daga arewa, to shugaban jam'iyya zai sauka. To duk kuma sai aka zo aka ce ba za a yi ba.
To.
Ina ga wannan ne ya sa shi Alhaji Walid Jibrin, sarkin Fulani Nasarawa, ya sauka daga kan mukamin a ƙashin kansa.
In ba tilasta shi aka yi ba kamar yadda wasu
A ba tilasta shi aka yi ba. Wannan da taku da ya nuna ya fara yayyafa wutar da take ci a cikin jam'iyyar. To sannan kuma Tambuwal ya zo shi ma ya sauka saboda ya karɓi shugaban kwamitin yaƙin zaɓen na Atiku, wanda hakan ya sa aka akalla dai ko da shi Wike bai samu abin da ke so ba, ya an dai rage wasu ƙurar da ta taso din, an yayyafa mata ruwa. Adolphus Wabara ya zama shugaban kwamitin amintattu, sannan kuma gwamna Seyi Makinde na Oyo ya zama shugaban gwamnonin PDP.
Ya zama.
Kuma Seyi Makinde ɗin nan yana ɓangaren abun nan ne sosai ma, yana daga cikin waɗanda su yake ji da su.
Weekend ne? Oh, to
So kaga akalla dai an ɗan yayyafa ruwa, kuma shi ma an ɗan sa masa, duk da dai cewa ya tsaya kai da fata cewa shi fa shugaban jam'iyya ne yake so ya tafi.
Yayyafa ruwa. Eh, ya ce shi ba Jibrin.
Ba Jibril yake so ba, eh, to amma dai tunda Jibril ya sauka aka ba wa Ibo, kaga an rage rigimar.
Jibril ke ba.
Yanzu Ibo suna da ta cewa a wannan babbar a cikin jigogin jam'iyyar, turakun jam'iyyar guda uku a yanzu.
Eh. To amma na ji wasu suna ganin cewa kamar ya dace a ce matsayin da aka ba wa Tambuwal ɗin shi Wiken aka ba, saboda a lallashe shi sosai shi ya zama mai ya babba.
To ai shi Wike ya ƙi ya ba da kai ne, shi ya sa kawai dole a yi ɗauki wani, a ɗauki a bi wata hanya da za ta mafi wanda za a ɓulle.
Eh.
Misali, ba wanda zai sani ko sun masa tayin wannan ɗin yaƙi.
Eh, haka ne.
Tunda shi ya riga ya tsaya kan sai dai shugaban jam'iyya ta ƙasa ya sauka.
Ya sauka.
An ce ma ai bai halarci taron ba na ji.
Yawwa, so sannan wato ita kanta PDP ta yi kuskure a irin wannan haɗin gambiza ɗin. Ta san Atiku da Ayu duk sun fito ne daga rukuni ɗaya na jam'iyyar PDP, wato People Front ta koma PDM a ƙarƙashin jagorancin marigayi Janar Shehu Musa Yar'adua.
To. To.
So da ya kamata ita ma ta baza mukaman.
Ai.
Idan shugaban jam'iyya zai fito, to a ɗauko daga wani ɓangare, ba daga cikin jam'iyya ɗaya ɗin ba. Amma Atiku yana People Front wanda ta koma PDM, ta kuma da suka narke a PDP. Ya ce ai yana People Front da ta koma PDM suka narke a PDP.
Shi ma Ayu ne.
So kaga sauran waɗanda suke gefen za su abin nan. To amma akwai wata magana da na ga Farfesa Ango Abdullahi ya faɗa cewa ai yawanci waɗanda suke hayaniya akan PDP ma ba san yadda aka yi aka bata ba.
To.
Sun zo sun same ta an kafa ta ne, suka ci arzikinta kuma suke mata bore.
Lalle, lalle kuwa lalle.
Na'am.
To amma shi mun yadda haka ne, Wike baya cikin wanda suka PDP. Amma kada su manta fa sun fa gudu sun bar PDP.
To.
Kuma a lokacin da su gudun sun zo su ruguza ta ne.
To.
Domin da sun samu wanda suke so da ba mu idan ba PDP. Weekend ɗin kuma shi ne ya tsaya ya tsare jam'iyya. So kaga in za a yi adalci ya kamata shi mafa a duba. A mu ne muka banka wa gidanmu wuta ya ƙone.
Sai wani ya zo ya ɗebi ruwa ya yafa ya hana ta ta ƙone. Sai kuma muka da muka ce muna son mu dawo gidan mu, sai mu ce mu kore, sai a ce shi kuma a kore shi. Kaga sai inda ƙarfin sa ya
Wato masu kiraye-kirayen dai a kori Wike ya kamata su dan sake duba irin gudunmawa da
Ai duk wanda ya san abin da ya faru ya san cewa an yi dukan suna, shi yasa Sule Lamido da yake cewa ai su 'yanci rani ne, sun su gudu nan su dawo, su gudu su dawo.
Haka yake yana faɗa ƙwarai.
Lokacin nan da suka samu saɓani, sun fifita bukatun kansu akan bukatun ƙasa ne. Kowace jam'iyya dama akwai tafiyar da za a ce kawai duk abin da kake so za ka samu, zai yiwu ba.
Zai yi wahala.
Idan kun nemi takara ko kuna rikici, in kuka yi haƙuri wata rana zai wuce. To su kawai suka fusata, suka so su wargaza PDP, suka koma wata jam'iyya can ma da ba samu kaɗan suka dawo kuma suka zo za su ƙwace PDP. Shin inda Wike shi ma biya tasu, ina za a samu jam'iyya?
Da an ruguza ta kenan, eh, tuntuni.
Amma da kuɗin jiharsa da kuɗin sa haka dinga tafi da jam'iyyar har Allah ya kawo ta dawo yanzu take ƙoƙarin ta yi ƙarfin da suke ganin za su karɓi mulki a hannun jam'iyyar APC.
Na'am.
So don haka ba adalci ba ne kuma shi ma a zo a ce ko da misali kamar yadda ya faɗan da ya kamata a ce Atiku yana cin zaɓe, ko da dai ɗan arewan ne ma, to a yi kuma yana cin zaɓen firamare shi kuma weekend Ayu ya tafi. Ni ina kallon abin ne ta ɓangaren sun fito daga ƙungiya ɗaya da ba ta ɓangaren wai ɗan arewa kawai ba.
Eh. To amma ai duka kuma zaɓe ne da ƙuri'u suka kawo su, ta iya za a kauce wa wannan?
Yi to ai alkawari aka yi, idan an tsaye da ɗan takara daga arewa, to shugaban jam'iyya zai bar arewa. Wannan abu ne wanda duk mai karanta jaridu ya ga waɗannan maganganun.
Mm. Mm.
So duk me yanzu za a zo a ce abin nan, sai suka fara cewa ai su suna nufin wai sai in an ci shugaban ƙasa. So kaga wannan kamar
Oh, to. Wato Wiken ma dai yana da ɗan gaskiya kenan.
yana da gaskiya wannan ɓangaren.
Ah, okay, to.
Yana da gaskiya wannan ɓangaren. So sannan ni na kar ma a dubi ma maganar arewa kawai. A arewa ma fa 'yan gida ɗaya ne.
To.
Yanzu kuma a ce yan CPC ne su ce da shugaban ƙasa da shugaban jam'iyya su kasance a cikinsu.
Duk da an haɗe a ita APC, eh.
Eh, an haɗe a APC, kaga ba zai kyau ba.
Oh.
Ko kuma yan AC ce shugaban ƙasa da shugaban jam'iyya a cikinsu.
Eh. To.
Ko kuma NNPP su ce shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ai da
Oh, to wato har yanzu ita ma PDP tana la'akari da irin wannan gidajen?
Ai akwai dai, ko ba ta yi la'akari ba, su ai 'yan jam'iyyar sun sani.
Oh. Eh.
So wannan zai sa su riƙa jin kaman an ɗan mai da su gefe.
To. To edita, a gurguje mu duba batun ko cikin mintuna 2 kafin mu buɗe layukan waya akan wannan batun Tukur Mamu ɗin nan da ta ƙi ci ta ƙi cinye, ko da yake za a ce rigimar da ya koyaushe tana ta ƙaruwa ne daga kama shi a Masar, an dawo da shi Najeriya jiya kuma an shiga gidansa, har ma ana ganin cewa an kama waɗansu kaki na soja da kuma kuɗi.
Masar. Kayayyaki. To abin da ya shafi harkar tsaro, ni galibi ban cika so in yanke hukunci a kai ba.
Mm.
Ka san mu 'yan Najeriya muna saurin yanke hukunci.
Eh, lallai kuwa.
Misali lokacin da aka ce an kama Abba Kyari a kan wasu laifuka, sai aka fara cewa sharri ne, sharri ne. Eh, a musulunci wanda shine addini na, idan aka ana zargin mutum a wajen mu barrantacce ne, wato marar laifi ne har sai an tabbatar da laifi a kansa.
A kotu ta eh.
Na'am.
Mm.
To amma kuma ba zai sa mu kuma ce ba mai laifi ba ne.
To.
Za mu bar shi ne a wannan matsayin. Yanzu dai mu muna masa kyakkyawar fata, amma in aka samu akasi shi kenan.
Mm.
Yanzu na Abba Kyari kaga an fara da maganan ya karɓi kuɗi a hannun wani, ya je ya kama wani abokin harkarsa ta damfara, ya kai har ya ɗau hoto ya tura masa.
Mm. Mm. Mm.
Aka ce sharri ne, wane ne, yana yaƙi da 'yan bindiga, yana da waye. Aka zo kuma aka samu an ya shiga harkar da ake zargin, ana zargin ya shiga harkar hulɗa da 'yan masu miyagun ƙwayoyi.
Safarar miyagun ƙwayoyi. Mm.
To mu bar doka ta yi aikinta. Shi ma mu Allah ya sauwaƙe, abin da ni na firgita da shi shine duk lokacin da ya shiga wannan harka ta maganar abin nan, sasantawa da 'yan bindiga.
Mm. Mm.
Wayannan mutane da aka yi ce sun yi saci, sun yi fashin jirgin ƙasan nan, ba fa fulanin dajin da muke magana ba ne. Ana zargin 'yan Boko Haram ne.
Eh. Eh, sosai.
Su kaga kes ɗinsu, matsalar su daban ce. Aka zo yana shiga ana murna da sauransu, zai ba wa 'yan jarida bayanin cewa ba a biya ko kobo ba.
Eh, haka yake ce.
Sai kuma in ka samu iyalan waɗanda abin ya shafa sai su ce kuma sun biya kuɗi.
Su ce an biya. Mm.
Na'am.
Dole ko kai ne kake shugaban hukumar tsaro, dole ka sa ido a kansa.
To.
Ba zai yiwu mutum ya ce ba a biya ko ba kuma iyalai ce sun biya. Misali, mutane shidan da aka sako har da ɗan Pakistan ɗin nan, an ce akwai wanda ma shi ɗan Pakistan ɗin ma cewa suka yi sai dai ya biya a cikin dala.
To.
A ƙarshe su shidan an ce sun biya naira miliyan 800.
Allah ya kyauta.
Gwamnati ta yi korafin cewa ya ce in an sako yaran 'yan Boko Haram za a sako mata da yara da ke cikin jirgin. Gwamnati ta ba da jirgi kamar yadda Malam Garba Shehu ya faɗa, aka je aka ɗauko yaran tun daga Yola aka kawo su Kaduna, aka kai su a bus, sai da aka yi suka ibada mata da yara. Shi mai shiga shi ne mai shiga tsakani.
Lallai kuwa.
To kuma ko su mutanen da aka sako sukan ce zai ce muku ya cire hannunsa kuma daga baya koma. Dole dole ya zama abin zargi.
To.
To amma yanzu mu za mu bar hukuma ne, ba za mu iya cewa yana da hannu ba ko bai da hannu.
Sai abin da hukuma ta
Sai abin da binciken hukuma ya tabbatar shine mutane za, amma mutane su guji yanke hukunci, su ɗora masa laifi ko kuma wanke shi.
Na'am. Haka ne. Haka ne. To Allah ya kyauta.
Su bari hukumar tsaro su yi aikin su.
Eh, madalla, bari mu je ga masu kallon.
To masu kallon mu, fatan kuna bibiye da mu ko kuma da shirin yake kasancewa, inda a daidai zan zaɓi ɗan numfasa. Idan mun dawo kuma za mu shiga rukuni na ƙarshe inda za mu ba ku dama domin ku shigo cikin shirin. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037.
To madalla masu kallon mu, barkam da cikin shirin sharhin jaridun mu da ke zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda yanzu kuwa mun zo rukuni na ƙarshe na shirin inda za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. Barkam da dawowa.
To barka dai.
Okay.
Eh, edita, barka mu da dawa. To ga mai kira na farko, bari mu daga. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. To ina jin kamar ba ma jin ka sosai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Barka da safiya.
Eh, na Malam Sanusi Lalan, barka da shigowa.
Yawwa, suna na Sanusi Lalan da Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To na'am, barka da shigowa.
Na farko ina yi ma babban edita na wannan jaridu da muke yawan ji a kafafen yada labarai, wato Aminiya. Da kuma ita ma malama ina Fa'iza, ina musu fata alheri, ina mushi barka da zuwa. Da fatan Allah mai da shi gida lafiya.
To, masha Allah. To amin, amin.
Kuma muna jin daɗi irin yadda yake mana bayanai da sauransu. Allah ya saka mishi da alkhairi.
To amin, amin, amin.
Wato na farko magana da ake da ita a yanzu a wannan aka waye gari daga jiya zuwa yau ta ita wannan sarauniya ta Ingila. Magana ta gaskiya, ita sarauniyar Ingila mace ce mai kamar maza, ko kuma iya cewa mace ce wadda ke jan ragamar maza wurin ganin cewa ta daidaita abubuwan ma da take wasu mazan ba sa iya yin sa.
Haka ne.
Domin mace ce mai kaifin hankali ko mace ce mai ɗimbin basira wadda ta yi ƙoƙari Daban fannona daban-daban a faɗin duniya. Ta yi ƙoƙari wurin ɗinke barakar da ake wurin nuna bambancin kabila da bambancin launin wariya da ake nuna ma sauran ƙasashen duniya. Amma a matsayinta na mace wadda ake gani a idon duniya a matsayinta na tauraruwa, sai kuma Allah ya ba ta dama ta riƙe wannan martabar da take da ita, kuma duniya gabaki ɗaya take alfahari da ita, kuma ake yawan ba da kwatance da ita a matsayinta na mace. So da yawa saboda ba a saba ganin mata suna irin wannan gwagwarmaya ba, amma Allah ya ba ta hikima daban-daban. Na farko wannan kenan. Sai na biyu da ake magana game da ita wannan jam'iyya ta PDP mai albarka, abin da shi shugaban majalisar koli na jam'iyya ya yi gaskiya abin a yaba ne. Dalili na a nan, da bai sauka daga mukamin ba za a ce shi mulki yake so. Yana ɗaya daga cikin abin da ya nuna mana a yanzu, ya nuna mana cewa yana son a kawo sauyi, kuma yana fatar a kawo wannan ƙarshen cece kuce da ya barke a cikin wannan jam'iyya. To muna kira ga shi kuma Wike, kalaman da yake yi da mu kanmu da muke goyon bayan cewa a kore shi ko a dakatar da shi, ai ɗayan biyu ne. Tun da Wike an yi lallashinsa, ba mun ce dole sai an kore shi, mun san ya taka rawa, kuma abin da ya kamata ya taka rawa shi ma ya kamata a saka masa. Amma tun da ra'ayi ne nasa kuma sha'ani ne na ƙasa, ba sha'ani ba ne na ɓangare ɗaya, ya kamata shi ma ya rungumi kaddara, ya nuna cewa wannan jam'iyya yana son ci gaba ta kuma yana son a kawo sauyi a wannan ƙasa. Dama mu shine korafin mu, ya zo ya a shiga cikin maslaha, a yi sulhu, a samu daidaito a wannan jam'iyya, ya daina irin wa'annan kalamai da yake wa'anda mun muna ganin cewa kalamai ne wa'anda koyo shi ba za su haifar mana da alkhairi ba, ba za su kawo mana daidaito a wannan jam'iyya ba. Muna kira ga sauran kwamitotan da ake sawa domin su kawo ƙarshen wannan matsala ta rikicin wannan jam'iyya ta PDP, to su yi ƙoƙari a ja Wike. Amma har yau muna kan bakanmu, idan aka ci gaba da kiran Wike da sulhu bai karɓi sulhu ba, matakin da muke ba jam'iyya shine ta dakatar da shi a cikin wannan harkokin wannan jam'iyya, domin idan ba a dakatar da shi ba zai ci gaba da kalaman da za su harzuka ko kuma su kawo wani rudani. Sai kuma na ƙarshe game editan mu yayi, ayi haƙuri Malam Umar, magana da editan mu yayi na cewa bai cika son ya shiga cikin al'amuran sha'anin tsaro ba.
da Alhaji Sanusi,
Wannan gaskiya ne kuma ya faɗi gaskiya, domin akwai masana harkar tsaro da dama, muna jin bayanan da suke yi. To amma shi wannan Tukur Mamu, abin da ke ban tsoro da shi ya da kuma su jami'an tsaron mu na cikin gida, ya kamata a ce tun kafin ya ita wata ƙasa, ya kamata jami'an tsaron mu, duk da cewa suna bibiyarsa, ya kamata a ce sun kama shi tun nan, tun inda aka fito. Sai dai bayanan da ake samu cewa an taɓa yunkurin kama shi, aka samu wasu bayanan sirrin da aka cewa idan aka yi ƙoƙarin kama shi a wancan lokaci, rayukan waɗansu da suke hannun wa'annan mutane za su salwanta. To mun san cewa hitan shi da ya yi a ƙasar Qatar aka samu aka kamo shi, yanzu yana hannun jami'an tsaro, kuma ana zargin cewa an je gidansa an samu wasu abubuwa da wasu dace ba. Kan nan shi Tukur Mamun nan wa an saba zargin shi da harkar 419, an taɓa samun zargin shi tsakanin shi da gwamnan, tsohon gwamnan Kano.
To Allah ya kyauta.
An taɓa samun shi da zargi.
Malam Sanusi, bari mu takaita haka.
Harkar jarida ba, kuma yana aikin jarida, kuma su 'yan jarida har kotu an je, amma saboda ƙarfin a faɗa a da kuma wasu hujjoji da yake da su, ya ci gaba da buɗe gidan kamfanin jarida. Kuma wannan sulhu da ya shiga ba naɗa shi aka yi ba, shi ya naɗa kansa. To kaga Tukur Mamu ya kamata ce hukumomin tsaro su ƙarfafa bincike a kansa da kuma sauran waɗanda suke ƙarfafa shi da kuma waɗanda suke wannan aiki tare. Da fatan Allah ka sa kama Tukur Mamu zai kama da ƙarshen wannan ta'addanci da kuma wannan da 'yan ta'adda suka addabi wannan jihohi namu.
Lalan
Da fatan ku tashi lafiya.
To amin.
daga Ku soja Zamfaran Najeriya. Na gode, Malam Umar.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Sanusi Lalan. Watakila ka hada har da kiran ka na jiya da bata samu shiga ba. Assalamu alaikum.
Amma Fa'iza, alaikum salam, kai tsaye kuna tare da SMD daga jihar Kano.
Na'am, SMD, barka da shigowa.
Ma babban edita, barka da zuwa. Gurguje.
Yana ji.
Maganar marigayiya sarauniyar Ingila wato Elizabeth ta biyu. A ko shakka babu akwai abubuwan koyi, musamman in aka kalli ɓangaren shugabanci da kuma ɓangaren tsari na sarauta. A misali, kaga ita ce wacce ta yi wato shugabanci da prime minister guda 14.
To.
Daidai makon da ta shigar da ta 15 kuma Allah ya karɓaranta, wanda ita ce Elizabeth Atron. Kaga kenan wannan wani al'amari ne matuƙa gaya. Sannan kada ka manta, a dokalce, Malam Umar Faruk, kamar yadda babban bako ya faɗa, ita ce prime minister Birtaniya. To Duk mako tana zama, amma ba a publicizing saboda tsari na kashin kai da kuma riƙe martaba ta sarauta. To kaga abin koyi ne a nan wajen wato martaba masarauta.
Wato ba a ruwaito sakamakon tattaunawarsu.
Yawwa, ba a ruwaitowa saboda tsari na cin kashin kai, ba a publicizing. Kaga wannan abun koyi ne matuƙa gaya, musamman muka kalli tsari na sarauta. Babu lokaci wannan kenan. Mu koma batu na jam'iyya ta PDP. Magana ta gaskiya, Walid Jibrin ya kai asara, sannan kuma abin da ya kamata su yi a daidai wannan gabar, wanda muna ganin sun yi, illa iyaka shi kuma Wike ya kalli al'amarin shi. Na taɓa faɗa muku a cikin gidan nan, Wike ba zai bar PDP ba, sai dai amma idan dai ba a kai gabar da aka samu maslaha ya wata ta miki daɗi ba, to zai yi kafar ungulu, wanda kuma shi ne ake kira antifati. A ƙarshe malam, kamar da babban bako ya faɗa, Malam Tukur Mako, gaskiya fi sabilillah muna musu kyakkyawan zato, kuma kowa zai musu kyakkyawan zato, amma illar shi ne kullum akan duba abin da ake cewa track record. Kaga in ban manta ba, shekara ta 2009 ya sami issue da shi da gwamnatin jihar Kano, a wanda har gwamnan jihar Kano ya fito ce ba da hannun shi aka kama Mako ba, wanda wata wallafa da yi akan maganar kisan Jafar na shekara ta 2007, wanda da shi da Alhaji Ado Muhammad na Freedom Radio an kama shi. An kama Alhaji Ado Muhammad ranar 26 ga watan Yuni shekara ta 2009, shi kuma Mamu an kama shi ranar 6 ga watan Yuni. To kaga aka je ne suka ɗan yi satuttuka a Abuja, aka dawo da shi. Kaga ranar shekara ta 2023 ya ga 13 kai, shi ma an sami issue da shi da ministan babban birnin tarayya, wanda har shi babban ministan birnin tarayya Malam Bala Muhammad a lokacin da shi da wani darakta na Treasury na Abuja, Malam Ibrahim Boy, suka ce ai Tukur Mamu ya wani publication kuma ma ya nemi a ba shi hanci na miliyan 15 misali. Kaga ba a bari an je kotu ba, ballantana a gane irin waɗannan abubuwa da sauransu. Wasu ƙungiyoyi suka shiga aka warware abu. Fatan mu a nan shi Tukur Mamu ɗan jarida, dukan ku ɗan jarida, irin samun kuɗaɗen su da sauran abubuwa ya sa dole a sa ayar tambaya a cikin al'amarin su. Amma kamar da na faɗa, muna musu fatan alheri, muna fata kuma za a bar doka ta yi aikin ta, a yi bincike. Idan an same su ba su da laifi, a bar su ci gaba da aikin jarida. Fatan alheri ina muku ba.
To madalla.
Lafiya.
To SMD, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa. To ga wani kira a Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Ana kwanan ku?
To lafiya kalau.
Masha Allah, da fatan kun tashi lafiya, kuma ina ma babban bako barka da zuwa, Allah mai da shi gidan shi lafiya.
To amin amin, yana jinka. Da wa muke tare?
Kuma kana magana da Suleiman Adebayo mazaunin Dure.
Suleiman Adebayo.
Yawa.
Radio Faransa ko?
To.
Mazaunin Dure.
Oh, mazaunin, to madalla, to bismillah.
Kuma labarin da ya ɗau hankali na, wato wannan jaridar da ke magana wannan taliki da aka kama, wato Tukur Mamu. To har yanzu shi wato wannan bawan Allah da aka jami'an tsaro suke bincike a kansa. To dan Najeriya da yanzu bai da dama da zai kiransa mai laifi, dole mu bari jami'an tsaro su aiwatar da binciken su, duk abin da binciken su ya ba suka faɗa, in an gurfanar da shi gaban kuliya, in ma an zargi an kama shi da laifi, to shine za a ɗauke shi a matsayin mai laifi. Amma yanzu a matsayin suspect yake. To kuma muna yi ma jami'an tsaron ƙasar nan fatan alkhairi, Allah subhanahu ta'ala ya taimake su, ya taimake su, ya kawo mana ƙarshen wannan matsalolin sun ka addabi wannan ƙasa.
Amin.
Sannan muna roƙon Allah subhanahu ta'ala, duk wanda yake da sa hannu akan wannan matsala, Allah shi tona asirin shi, shi bayyana mana shi domin ƙasar nan ta zauna lafiya.
Amin.
Amma abin da muke so, idan har binciken da aka yi aka gane wannan dan taliki yana daga cikin masu wannan laifi, to muna roƙon Allah ya sa a hukunta shi kamar yadda doka ta dace, saboda rashin hukunci a cikin ƙasar nan domin Allah shi yasa kaga kowa yana aikata duk abin da ya ga dama. Domin mi? Domin ya ga wani ya yi ba a hukunta shi ba, sai dai a rubuta a buga a jaridu da gida kafafen watsa labarai a yi banza da abun. Shi yasa kowa yake ganin cewa wato ƙasar babu tsari. Kuma abin da zai baka mamaki, idan ya tafi wata ƙasa zai bi doka, kuma yan duk laifin da ya aka mashi hukunci dole a hukunta shi. Amma wannan ƙasa mu muna mamakin yadda abubuwa suka dalwalgwajewa haka, ba a hukunci, ba a komai, ƙasa an bata kara zubi, kowa ya ga dama ya abin da ya ga dama. Wannan ba abu ba ne wanda ya kamata a ce yana faruwa a cikin ƙasar nan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsaloli. Mu tashi lafiya daga Suleiman Adebayo mazaunin Dure.
To muna godiya Suleiman Adebayo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa
Wa alaikum salam.
Bismillah, muna jinka.
Alaikum salam.
Muna jinka, bismillah.
Yawwa, kuna magana da Muhammadu Aruwan.
Muhammadu Aruwan.
Jihar Kano.
Daga jihar Kano.
Daga jihar Awul.
Daga wace jiha wai?
Ni ma ban kama sunan jihar ba.
Daga Borno, daga Borno ne ko ina?
Yawwa, ina.
To layin ne ba kyau, wataƙila idan ya daidaita ka sake shigowa. Ina jin Rahul ne yake cewa daga Borno. Assalamu alaikum. To wannan ma ya katse kuma. To ga wani kira. Assalamu alaikum.
Alaikum salam rahmatullah. Barka ku da su, an tashi lafiya?
To lafiya ƙalau. Wa ke kan layi?
Alaikum salam.
Da wa muke tare?
Ya ƙoƙari da aiki. Aminu Ahmad ne daga nan Gusau, jihar Zamfara.
To kaɗan rage ƙaran akwatin talabijin ɗinka, muryoyin suna dawo mana cikin shirin, ko ka rage sosai. Ka rage?
Eh, na rage.
To bismillah, ci gaba.
Abin da nake so in ce a gurguje saboda lokaci. Jarida ku ta farko ta shi jaridar da kuka karanta ta Tukur Mamu. So ba abun da za a ce illa su jami'an tsaron farin kaya na DSS, Allah ya saka musu da alkhairi.
To amin.
Suna ƙoƙari matuƙa ga ayyukansu, kuma da za a samu kowane ɓangare na jami'an tsaron Najeriya suna yin aiki irin yadda suke yin aiki cikin taka tsantsan da da hujjoji kamin su aiwatar da aiki na 'yan sanda ko civil defense ko custom ko immigration, da an samu nasarorin da ba a san iyakarsu ba a halin yanzu a Najeriya. Don haka ina fata sauran jami'an tsaro su ma za su ɗauki matakai na yin ayyukansu har da sojoji yadda ya kamata don kawar da wannan matsaloli da suke damu al'umma wannan ƙasa ta tsaro. Magana ta biyu, magana ita sarauniyar Ingila da ta mutu jiya. So sun yi mana abubuwa wa'anda suke ganin kamar cewa ko mutane suke ganin taimako ne. Daga cikin abin da suka yi wanda zan tuna shine ba Najeriya 'yancin kanta. Wanda duk duka dai da ba su yi mana wannan ba, mu da mun yi jin daɗi ga halin yanzu a matsayin a ce muna mulkin mallakar Ingila bisa ga yadda shugabannin Najeriya suke mulkin Najeriya.
To.
Mun ta fata da guri da tana yiwa a mai da wannan takardu da an ka anshi yancin nan, da mun yi buƙatar haka. To amma kila ba a haka nan, za mu ci gaba da haƙuri.
Lallai kam.
Su suka ja mana, ba za mu mance da tarihin tana bisa mulki ba ne an ka samu wannan yanci na Najeriya. Allah kai mana maganin abin da ya tsananta.
To amin, amin, amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
To wannan ra'ayinka ne kamar yadda to muna godiya ƙwarai. Assalamu alaikum.
Wannan shine na kusa da na ƙarshe. Lokaci
To na kusa da na ƙarshe.
Umar Gombe da babban bako da Malama Fa'iza, ina muku barka da haka.
To dan Hausa, bismillah, barka da shigowa.
To za mu fara da ta'aziyya da ta same mu a yau.
Haka ne.
To a madalla, gurguje Umar Gombe, zan fara da maganan PDP.
To.
To maganan PDP, magana na gaskiya, na yarda da jam'iyyar mu ta kai ta da cijawa, kuma haka ake son da cija a duk inda aka zauna a yi sasanci.
Haka ne.
Amma abu na gaskiya, da matsayin da aka ba Tambuwal bai yi daidai da a ba mai cewa bai nan bai nan ba, a hange shi can, a hange shi can, to bai yi daidai da wuce ba. Wannan matsayi na Tambuwal ne shi ya daidai da shi. Sannan har yau idan an ce ana rigima da wannan da wannan, misali ana gardama akan abu huɗu, to in aka je tasirin ka ya kai wajen kaɓan da ɗaya, to ya kamata ka yi haƙuri kai ma ka gane wani abu kake. Maganar cewa wuce babu ɗan PDP zai ce wuce bai da tasiri, yana da tasiri, shi yasa muke son shi, muna bin shi. Don Allah ya yi haƙuri mu je mu ƙalubalen da ke gaban mu na sauran jami'u mu mun kai ƙarshen shi, amma ba nan cikin gida ba. Wannan kenan. Sai maganan Tukur Mamu.
Na'am.
Umar Gombe. Ni akwai abu da ke ɗaure man kai a Najeriya.
Na'am.
Ni kamar abin da na ɗauka a fahimta na zargi abin da baka gani ba ko baka tabbata ba. A duk da aka tabbatar da an kama ka ko aka yi wani abu makamancin abin da ake tunanin ba naka ba ne, ai zargi ya kare. Yanzu a Tukur Mamu misali, ni ba shin tsohon soja ne ko tsohon ɗan sanda a ko tsohon ɗan jarida?
To me ya kawo kayan sarki a gidan shi da makudan kuɗin da ake tunanin bai tare da su? Kaga magana a ce zargi ake, ai ta karewa zargi ake ba, wanda magana ne na gaskiya.
Eh, wai ai ka san sai kotu ta tabbatar da wannan zargi din shine zai zama tabbas.
To ai kana jin Umar, ba a fahimta na ba mu za mu ce wai a yanke mashi hukunci kaza ba, a amma dai an kama shi da laifi kaza ka ƙara ya wuce zargi wannan kuma, amma magana ne na kotu sai mu gwamnati, kamar yadda babban bako ce bai sa bakin shi a maganar tsaro. To amma ya kamata ya duba rashin daidan da wanga bawan Allah ya faɗa. Ku sani kafin yanzu shi da aka waɗi idan ana bibiya to wane ne mai gidan shi? Ka sani mu bari ka zo ka yaɗa labarai ta kuma mai albarka. Kamar To ni na yi mata ƙari mai sada zumunta don tana sada zumunta.
Minti nawa muke da shi ne
To shi mutanen gaba zuwa muna magana tun lokacin mun ga mamakin wani wanda ke sulhunta da mutane mu mutum nan da ya kwashe kayan shi gaban ma'aiki
To dan Hausa, to bari mu bar wa edita sauran mintoci.
Amma ce kai ka shiga ciki kana sulhu da mutane ka zo lafiya lau. Wannan abin dubawa ne.
Haka ne.
To a gurguje Umar Gombe.
A ai ya kamata mu tsaya nan, ba mu da lokaci dan Hausa, ai haƙuri.
A gurguje magana Gwanja da aka da gwamnati ta ce ta haramta sa bidiyoyin shi. To ni abin nake so, ina so in ji Garba Shehu ya hito ya ce ba gaskiya ba ne, kamar yadda ya hito ana ba yan bil'adama kashi yan Najeriya na wannan hoton bidiyon da ake haɗa ba gaskiya ba ne.
Ai jihar Kano ce.
To ya hito ya ce abin da Gwanja ya yi shi ma ba gaskiya ba ne, wannan Gwanja ba abin da ya yi bai yi illa ba saboda wancan ne.
To dan Hausa, muna godiya. To amin amin. A edita, ka ji kiraye-kirayen da aka yi, mafi yawa dai kowa ya kira sai ya yi ta'aziyyar nan ta sarauniya. Sai kuma akwai mutum ɗaya, biyu, uku dai da suka yi magana, musamman shi mai kira na ƙarshe. Me za ka ce a kai?
To kamar yadda na faɗa, ita sarauniya ita ce shugaba a Ingila, wanda yake mun so mu ɗauki wannan tsari nasu a nan Najeriya a farkon jamhuriya ta farko. To sai dai ana kiran shugaban mu a nan a matsayin shugaba mara cikakken iko.
Eh, na je kana yi ka.
To su a can koda na je kana yi kan ne, ita ce take kafa gwamnati.
To.
Kuma na in ka lura, tunda tsarin sarauta ce, ita ce kamar shugaba ta koli, tunda ita ba ta sauka. So ina ga ƙasashenmu na Afirka ya kamata a ce ko da ba tsarin Ingilan za mu yi ba, a samu wani jagora wanda zai zama shi ke da cewa ba a bar makara zube ba, a ce kawai sai wanda zama shugaban kasa shi zai juya kasa.
Haka ne.
Misali mu ɗauki Saudiya, suna da sarki, shine shugaba na koli. Iran suna da shugaban addini, shine shugaba na koli.
Koli.
Ga hidda demokuraɗiyyan suke, to amma ko wani wanda zai iya juya demokuraɗiyyan, ba a ƙyale masu neman makami kara zube ba.
Ta kara zube,
To so kaga shi yasa su manta su take tafiya daidai, ba wai ba su da matsaloli ba ne, amma dai akwai wanda zai ce ayi ayi, a bari a bari a tsakanin manyan, to zai fi. So mu yawancin ƙasashen Afirka ma ba da wannan. So ita Ingila kamar ita ce shugaban addini, ita ce shugaban cocin Ingila, ita ce kuma shugaban ƙasa.
To.
Shi yasa ake cewa suna da bin ɗariƙar Anglican, wanda ita ce gwamnatin Ingila ta amince da ita. So wannan yana gana daga cikin abubuwan da suka ba ta nasara ta riƙa mulkin ƙasar, ba irin na namu da muka zo muka mun kori sarakuna, mun ɗebo demokuraɗiyyar da ba mu san kanta ba, muna tafiya ba bisa ƙa'ida.
Na'am.
So magana Tukur ma kuma kamar yadda na faɗa ɗin, yanzu shi wannan da yake cewa an je an samu kaya a kayan soja da sauransu, yanzu Tukur ma mun aka je kotu ya ce sojojin da suka kai masa kaya za ka yi da shi, kuma aka rasa shaida da za ta fitar shi ya kama. So shi yasa dole ita kotu ce za ta yanke hukunci na ƙarshe. Shi yasa su ma hukumar tsaron cikin gida ta DSS suka ce za su kai shi kotu. Su dai sun kama waɗannan abubuwa za su kai kotu. So ba su da hurumin za su ce kawai laifi ya aikata laifi.
Dole dai sai an jira dai.
Yawwa, shi kuma alƙalin an je shaidun da aka gabatar da hujjoji su zai amfani da su yanke hukunci. Shi yasa a tsarin alamar shari'a ta Najeriya aka sa mace alamar tausayi da sauransu, amma aka ce makauniya ce. So ba ta gani balle ta ga idan ka ta tausaya maka, kawai abin da ta ji da shi za ta yanke hukunci. So shi yasa dole a bar shari'a ta yi aikinta, kar a wanke shi, kar a dora masa laifi.
Na'am, sai har an jira kotu ta
abin da bincike ya tabbatar a kansa.
To wannan mai cewa ya kamata a mai da takardu.
Wato gaskiya idan mutum ya kalli abubuwan da suka faru, ba ma shi ba, hatta waɗanda suka karɓo mana mulkin kai sun yi nadama wasu abubuwa.
Lokacin na aiki a Gaskiya Ta Fi Kobo, akwai rahoton da muka yi hira da marigayiya Hajiya Gambo Sawaba. Take cewa da ta san za su karɓo mulki daga hannun Turawa, 'yan Najeriya su mai da Najeriya take yanzu, wallahi da sun bar Turawa mulkin Najeriya. Kuma da sun san za a kwato talaka daga hannun sarakuna, ya zo ya riƙa gasa wa talaka dan uwansa bala'i irin yadda ake yanzu, da sun Duk ta faɗi waɗannan maganganu.
Oh, da sun bar sarakuna da cikakken iko.
So wannan kila dattijo ne, ya san abin da aka yi, gwagwarmayar da aka yi, ya san wahalar da aka sha, amma kuma ga 'ya'yan talakawan zo suna mayar da mutane bayi fiye da ma 'ya'yan sarakuna. Yanzu Ingila da sarauniyar take mulki, ai kaga ba wanda ya isa ya zo mai da abin nan. Amma mu yanzu an ce sarakuna hoto ne, an mai da su gefe. Ko da yake tun marigayi Malam Sa'adu Zungur yana faɗa, yana cewa ai sarakai kan hotanni ne na riƙon al'ada a gari, an mai da su gefe. Ko wannan harkar tsaron, cire hannun sarakunan da muka yi ta taimaka wajen koya abin da ya ga dama. An masu babu wani abu. Sannan dama local government ita ce take kusa da su, su ma yanzu an ƙwace, gwamnoni sun mai ƙwace harkokin local government. Da haka sarakunan sun zama hoto din da gaske a yanzu. So gaskiyar magana, mutane da yawa suna da wannan tunanin dama an bar mu. Yanzu mu ɗauki Afirka ta Kudu, wanda ita ce ta karɓi mulki a baya bayan nan a nan Afirka. Saboda Turawan sun daɗe a ƙasar, ai ci gaban da take da shi ya fi namu. Sannan tsarin amana da riƙon ƙasa ɗin ya fi namu. Amma mu mun shekara yanzu kusan 60 da wani abu, amma ana magana ba mu da railway. Turawa sun gina mana railway tun daga Lagos zuwa Kano, daga Port Harcourt zuwa Maiduguri. A cikin shekara 30 da yan kai, wayan wai ban dawo, wai har ma an ce ga jirgin ƙasa, har ana zama abin kallo. Ba ana maganan a yi na zamani ba ne. A'a, wai tsohon mai tafiya kukurku kukurku ɗin ma yanzu abin kallo ne. Ba a magana muna da kamfanin jirage.
Muna da minti 1.
To muna da kamfanin jirage.
To edita, edita, bari.
To duk kusan kamfanin mu dai sun tafi. Maimakon mu ci gaba muka abin, to kaga dole ya faɗi cewa da ma mun zauna hannun Ingila da mun fara.
Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Muna godiya da wannan lokaci.
To masu kallon mu, fatan kun bibiye shirye-shiryen jaridun mu na yau tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance, inda shine shirin na ƙarshen sati. Sai kuma sati na gaba idan Allah ya kai mu, ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 za ku ji mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Fatan mun ilmantu, mun faɗakartu ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. Fatan za mu yi wato sallan Juma'a lafiya da hutun ƙarshen mako lafiya. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu ne, wato editan jaridar Aminiya Malam Salihu Makera, da kuma sauran ma'aikatan da suka dafa mana har wannan shiri ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi. To a madadin su baki ɗaya muke cewa da fatan za a yi sallar Juma'a lafiya, da fatan kuma za a wani lafiya. Allah ya haɗa mu da ku a cikin shirinmu na mako mai zuwa ranar Litinin kamar wannan lokaci domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asalam.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Ploti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.